Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gayyaci yaron nan mai kalan daba. A wani bidiyo da ya saka a kafafen sada zumunta na zamani, mai magana da yawun hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, Abdullahi Kiyawa, ya gargaɗi iyayen yara da su dinga kula da tarbiyyar 'ya'yansu kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su kiwon yaran. Wannan kuma ya samo asali ne tun daga wani bidiyo na wani yaro ƙarami da aka gani ana yi masa kiɗa yana yin kirari, yana ɗaga wata ƙatuwar adda da kuma wata ƙatuwar gora a hannunsa. Dalilin kenan da ya sa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya sa a nemo yaron da kuma mahaifinsa domin a ja kunnensu. Inda aka yi wa bidiyon laƙabi da cewa itace tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi. Hukumar 'yan sanda ta jihar Kano dai tana ƙara yin ƙoƙari wajen ganin an kawar da daba da ƙwace-ƙwacen wayoyi da kuma ayyukan 'yan sara suka a faɗin jihar.
Wai labarin da zan baka ko da ba ne mai kawo. Ni ka da garin Hassan dan duru. Allah kun tara daure. Allah durin baban da ya wallahi. Sarka ta kuncin yaro Hassan dan durun kuwa. Sarka ta kuncin jana da ko yanzu dan durun kuwa. Ni ka da garin lele wallahi ko yanzu. Wahala ƙarfe 2 dare,
Wallahi Allah durun uwa. Yaro ba yi. Ba sa iya yi dan bura uba.
Wallahi jifa suka iya ba faɗa ba. Wallahi sai yaro
Ba kamar ba ta basi mai tafiya da lana mai wai kwakiya mai.
Wanda ta ba daɗi. Wallahi unguwa ba ban nasara sai mai kuɗi bayya sai rana mai.
Musamman abin takaici kaga ƙaramin yaro yana ɗaga makami irin makamin da manyan 'yan daba suke amfani da shi da sunan wai ane masa kirari yana ta ɗura ashar. To a bayan wannan bidiyo da yawa da muka yi ta gana ta yawo, tabbas abu ne mai na tada hankali. Al'umma da yawa sun kira mu kuma sun turo mana, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarni akan cewa lalle lalle a nemo wannan yaro, sannan kuma a nemo mahaifinsa, wanda ga yaron an yi bibiya an nemo shi, sannan kuma muna tare da mahaifin shi. Za ku je wannan salo da suke neman ɗaukowa, mun ga alamu salo ne da ya kama da harka ta daba, wanda kuma domin a magance ta wani ma da zai yunkurin yi a ga cewa an kawar da shi, domin ya zamto kuma masu tunanin irin wannan san cewa fa idan fa mutum ya wannan hukuma ba za ta bar shi ba. Ga shi dai wannan matashi za ku ji daga bakinsa. Menene sunanka?
Abubakar Kabir.
Shekarunka nawa?
14.
Wane unguwa kake da zama?
Ƙofar Nasara.
Mun ga wani bidiyo da wani yaro ya riƙe makamai yana ɗura ashar da abubuwa dai marasa kyau. Waye a ciki?
Ni ne.
Kai ne?
Eh.
To me kake, ba sai ka faɗa abin da kake faɗa a bidiyon ba, me ya kai ka ga yin wannan irin bidiyon haka?
Ba komai, tsautsayi ne.
Ya tsautsayi? Su waye suka saka kai?
Ba wanda ya sa ni, ni ne ra'ayi a
Su waye suka yi kiɗan?
Wani ne, ni ban san shi ba a garin.
A ina ne?
Kura.
Kura. Ka kai shekara nawa kana irin waɗannan abubuwan, irin riƙe makamai da wannan abin da muka kana yi din?
Ni dai tun daga farkon lokacin da aka yi bidiyon, yanzu shekara 1 ne.
Ina jin ka.
Shekara 1 da fara yi.
Kayi ya kai sau nawa irin wannan abubuwa? Saboda ganin yadda kake akwai alamun cewa ka daɗe kana yi. Kayi ya kai sau nawa irin waɗannan riƙe makaman?
Ni iya wannan bidiyon ne guda uku.
Su aka ga suna yi?
A'a, waya na gani.
To alamun me kake nunawa a gurin?
Rashin tarbiyya.
Makaman na menene?
Ba nawa ba ne, na Daba.
Eh, me ake da irin wannan makaman da kai? Daba. Ka san daba?
A'a.
Kuma ka ce daba?
Eh, ana.
To kai me ya baka sha'awa na riƙe wannan abin da abin da muka kana yi?
Ba abin da ya ban sha'awa.
To shin kai kana ganin zaka ci gaba da wannan abin da kake yi?
A'a.
Saboda me?
Saboda an mun faɗa, an jawo ni a jiki.
Waye maka faɗa?
Kai. Ofisa Abdullahi Kiyawa.
To, a kamar yadda kuka ji wannan matashi ya faɗa, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni kuma an nemo shi, an nemo mahaifin.
Abin da yasa muke jan hankalin al'umma shine kar ka ɗauka fa cewa za ka bar yara suna irin waɗannan abu, kai ma bata shafe ka ba. Idan aiki fa biyo ta kanka, kai ma za mu yi aikin mu da ya kamata. Ga mahaifin yaron shi ma za ku ji daga bakinsa, wanda bayan an nemo yaron shi ma an nemo shi domin a yi wa tukar hanci a magance irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma mu ƙara jan hankalin iyaye akan cewa ya kamata fa tarbiyya da Allah Ubangiji ya ba su na 'ya'yansu haƙƙi ne akan su, ya kamata su kula, su san me 'ya'yansu suke yi, su san kuma abokanansu don kauce irin waɗannan abubuwa. To malam, kaga dai abubuwan da ya faru, kuma ka ji abin da muka ce.
Salamu alaikum.
Da ƙarfi muna jin ka.
Salamu alaikum. Sunana Kabir Abdullahi Lawa. Ina roƙon al'umma da su sa ido ga 'ya'yansu, su ba su tarbiyya da ilimi, da dukkan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kauce hanya Allah ya dare shi kan hanya. Allah ya shirye mu, shirye zuri'an mu.
Ya kaga wannan abu da aka ce ɗanka ne yake?
Ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba. Na ɓata raina ya ɓaci. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye.
To menene sana'anka?
Koyarwa nake.
Koyarwa?
Eh.
Malam.
Malami ne.
To kai baka kula da tarbiyyar wannan yaro kenan, kai dai kaga abin da
Ina kula da shi. Allah ya ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba.
To ya kaga wannan tsari da muka ɗauka na nemo ka da kuma jan hankali?
Wannan Yayi daidai, yayi daidai, yayi daidai.
To Allah ya kiyaye.
Amin dan san ma'aiki.
Kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, saboda haka gaskiya za mu ja hankalin iyaye, musamman iyaye da suke da yara a gabansu irin waɗannan masu wannan shekaru. Yawancin shekarun waɗanda suke irin wannan abubuwan za ga shekaru ne da suke fara daga shekaru 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 zuwa 15. Saboda haka idan muka sa wato ido akan 'ya'yanmu, duk inda waɗannan abubuwa idan muka gani muna gyara, to insha Allah za a samu sauƙi abu. Sannan kuma mu gyara, mu dage da addu'a. Idan muka ga irin waɗannan abubuwan da muka ga wannan yaron ya fara, idan fa ba a magance ba, sai ka ga cewa in suka girma sun ɗauki wata rayuwa wadda ba ta da kyau. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Saboda haka a ci gaba da kula sosai, a ci gaba da kiyayewa, sannan kuma a ci gaba da ba hukumar 'yan sanda ta jihar Kano haɗin kai domin ci gaba da kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Jama'a, assalamu alaikum.
Babban malamin addinin Musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya gargaɗi masu zanga-zanga. Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Taskar Nishaɗi, shirin da ya saba kawo muku abubuwan da suke faruwa a kafafen sada zumunta na zamani suka hada da Facebook, TikTok, Instagram da kuma shafin X. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa babban malamin addinin Musulunci Malam Ibrahim Daurawa ya gargaɗi masu yunƙurin yin zanga-zanga a Najeriya, inda ya ce sun ga abubuwa da yawa da suka faru sakamakon yin zanga-zanga a faɗin duniya, inda abin bai haifar da ɗa mai ido ba. Inda ya ja hankalin masu yin zanga-zanga da maimakon su mayar da hankali wajen yin zanga-zanga wacce za ta iya tayar da hankali, kamata ya yi su mayar da hankali wajen bin laluma inda za su shawo kan gwamnati ta yi musu abin da suke nema.
Mun yi bayani a BBC a Jamus akan bai halatta musulmi ya shiga zanga-zanga ba. Dukkan mu ba mu amince ba musulmi malamai wani ya shiga zanga-zanga. To da wannan zanga-zanga mun fahimci an ɗaga tutoci sun fi 20 ƙarƙashinta. Kuma an yi abin da ake wargaza ƙasa da shi. An fasa kurkuku, an fasa asibiti, an ƙona police station, an ƙona ofishin 'yan sanda, an fasa ma'aikatar ƙasa, an fasa ofishin kwastam, an ƙona masallatai a wasu gurare, an kashe mutane, an kashe jami'an tsaro. Duk wannan da sunan me? End SARS. To me SARS ɗin nan ne? Dama mu ne SARS ɗin, bankunanmu ne SARS ɗin, asibitocinmu, makarantunmu. Za ka mun faɗi cewa mun babu goyon baya, mun yadda a gaya wa shugaba gaskiya, a nemi haƙƙi, shi kuma ya saurari jama'a tun da ƙuri'a ce ta ɗora shi. Amma duk wanda zai zo da mummunan manufa ya mana kashe-kashe, ya zubar da jini, musulunci bai yarda da zanga-zanga ba kwata-kwata. Ko halatta ko ƙasa ta halatta, to musulunci bai halatta ba. So da duk da aka yi zanga-zanga, wallahi ba ƙasar da ta koma lafiya.
Siriya, kuɗin da ke Siriya, ilimin da ke Siriya, malamai, jami'o'i duk sun rushe. Libya sai da ta kai ana bi ƙofar gida-gida ana ajiye mutane buhun shinkafa, haƙƙinka na ƙasa, ana baka wuta kyauta. Yau Libya ta rikice, har sai da mutum ake a Libya. Sudan aka ci an gaji da shugaba, burodi ya yi tsada, da aka shiga rigima. Yanzu Sudan har ta kai an tilasta wa ƙasar cewa a janye hukuncin shari'ar musulunci, sannan kuma dole ƙasar sai ta yarda da Isra'ila, kuma sai sun ba mata shugabanci kaso kaza. Duba duk mutanen da ake kashewa a Najeriya nan ba a yi magana ba, sai da aka cewa an kashe mutane a zanga-zanga. To ina gawakinsu? Mu muna da gawa ta fi 10,000 a arewacin Najeriya, ina gawa 'yan zanga-zangan guda biyar? Amma duk ƙasashen duniya sun yi magana. To da su suka huro wutar a raba Najeriya uku. Mi ta kashe-kashe, mi ta zubar da jini da sunan ƙabilanci, da sunan siyasa, da sunan addini. To mu ba za mu yadda a hura wannan wutar da mu ba. Ƙara mutane su zage mu da mu je lahira a ce an zubar da jini da fatawanmu, ko an yi kashe-kashe mu muka ce a yi. Ba mu ce a yi ba, ba ma ciki, ba ma goyon baya. Wanda iya yadda da wannan ya bi mu, wanda bai yadda ba ya zage mu, Allah ya isa. Ko ba wanda ya ba mu ko sisi, ra'ayinmu ne kawai muka faɗa. Ba ma aikin gwamnati, ba ma ƙarƙashin kowa. Ra'ayinmu muka faɗa cewa ka a shiga zanga-zanga, a yi addu'a Allah ya gyara ƙasa, Allah ya kawo abin nan. Amma in ana da damuwa a rubuta a kaiwa shugaban ƙasa. Muna da damuwa ta tsaro, muna da damuwa ta kaza. In ka yi, ka tsira a gaban Allah. In ba ka yi ba, saura shekara 2 ka sauka, Allah zai kawo mana wani. Kenan ya fi sauƙi.
Wannan ta sa al'umma da yawa, musamman matasa a arewacin Najeriya, suka fara mayarwa da Lubna martani, inda kuwa daga cikin martanin da aka mayar mata, tana ganin martanin da Maina Usman ya mayar mata kamar ya ci mutuncinta, inda ta garzaya kotu ta kuma maka shi a kotu. Sai dai kaɗan bayan maka shi a kotu, shi ma ya yi abin da ake kira cross complaint, inda shi ma ya maka ta a kotu, inda ya ce ita ma ta yi masa wasu kalamai wanda yake gani zagi ne, sannan kuma ta ci mutuncin mazaje a arewacin Najeriya. Ga dai yanda shari'ar ta kasance a yau daga bakin lauyoyi da kuma abokan Maina, inda suka raka shi zuwa kotu. Da yawa daga cikin jaruman TikTok dai sun ga bekin Lubna, inda suka yi ta mayar mata da martani daban-daban kamar yadda aka gani a shafukan sada zumunta na TikTok. Amma ga dukkanin alamu dai, daga cikin abubuwan da aka gaya mata, babu wanda ya mata baki kamar na Maina Usman. Daga ƙarshe dai lauyoyi na ɓangarori biyu ga baki ɗayansu sun tafka muhawara a wannan shari'a, sannan kuma Attorney General na jihar Kaduna ya aiko wa da kotun takardar neman shiga cikin wannan shari'a ka'in da na'in. Sai ku biyo mu a ci gaba da shirin Taskar Nishaɗi domin jin ci gaban wannan shari'a da ake fafatawa tsakanin jaruman TikTok, domin jin ya za ta kaya a cikin wannan shiri namu.